Baba, ka yi aiki na gwamnati, ga sana'ar hannu, idan ka haɗa su biyu, wanne za ka iya cewa ya fi wani?
Ha, ga sana'a yau da gobe Alhaji, ga sana'ar hannu ita ce yau da gobe ai. A ita ce yau da gobe. Sana'ar gwamnati abu ne da baka da tabbas, kuma ga aiki ne kullum sai ka yi saurari dogon wani lokaci can ana ta ɗawainiya da kai ma kafin a baka kuɗin maka cinye su a harkar bashi, musamman malamin makaranta. Ai ba wani abu ne. Wannan sana'a hannu ita ce ƙashin bayan rayuwa wallahi.
Tsaya da ƙafarka.
Sunana Muhammad Tukur Jangau. Kuma nan muna kasuwar Kurmi.
To baba, wace sana'a kake yi?
Sana'ar gyaran injin taliya da sai da injin taliya.
To baba, tun yaushe ka fara wannan sana'a?
Yau na fara shekarar wannan sana'a sama da shekara 28, tabbas shekara 28 na fara ta.
Ita ce sana'ar da ka fara gaba ɗaya?
A'a, ba ita ce sana'ar da na fara ba. Bayan na makaranta na yi koyarwa a wurare daban-daban. To bacin na yi ritaya da shekara 30 ne na zo na fara wannan sana'a.
To bayan ka yi ritaya ka fara wannan sana'a ko kuma dama can kana yi?
Eh, a lokacin da ina ƙauyuka ba na yi, amma lokacin na dawo gida da yake nan dab da kasuwa ne, Jangau nan take dab da kasuwa da ka haura titin nan. Saboda haka in na taso ina zuwa in zo muyi wannan harkar. Ina yin wannan sana'a.
To baba,
Dan akan harkar dai sana'ar injin shine shekara 28 ɗin.
To yanzu idan muka ce sana'ar gyaran injin taliya, wasu za su ga kamar abu ne ƙila ma an daina amfani da shi da sauransu. Kuma ga shi ka riƙe shi a matsayin sana'a tsawon shekara kusan 30.
Nace ga su nan suna da su ne suke yin su ma su suke sai da kayan injin da aikin injin. Wallahi alhamdulillah.
Yaya yanayin aikin, yanayin yadda ake samun aiki?
Samun aiki dama ta mu gaskiya ba su fahimta ba sai na ƙauyuka su tsaya suka dogara da taliya, amma yanzu alhamdulillah abin ya faɗaɗa. Tunda kaga da safen nan zuwa na ina wallahi da aka da wasu jihar Nasarawa suka turo a tura musu. Bauchi, duk sauran jihohin nan suna turowa a kai musu injin taliya ko a gyara musu ko kuma su sai kayan aikin injin taliya. Saboda haka alhamdulillah sana'a ce mai faɗaɗa sosai alhamdulillah.
To baba, idan aka ce gyaran injin taliya, me da me ake buƙata idan mutum zai yi aikin bayan ya koya?
Eh, abin da yake buƙata shine kayan gyara. Shine kayan da injin yake buƙata, kaman akwai rezoji, akwai asake, akwai haƙora, su munduwi, su ne abin da yake buƙata bayan kayan aiki.
To idan mutum ya koyi wannan sana'a, ko kuma in ce kamar yaushe, tsawon wane lokaci ya kamata a ce mutum ya tsaya ya koyi wannan sana'a?
Ai idan mutum yana da fasaha sosai, wallahi a cikin wata ɗaya ya koya.
Zai iya koya.
Eh, abu ne a fili. Za ka zazzage shi da idonka ka ga inda komai yake, ka kuma iya haɗa shi. Illa iyakaci ka san cewar wannan abu ya dace, wannan bai dace ba kawai. Tunda kayayyakin kala kala ne. Akwai original, akwai local, akwai kuma namu irin na gida ma. Duk mutanen mu suna ɗan tattaɓawa.
To idan mutum ya koya, kamar jarin nawa ne zai ishe shi ya yi wannan aiki?
Ai jarin mu ba mai yawa ba ne. Jari 20,000 ma ishi mutum, sai kayayyakin aiki, sai rezoji, sai asake, sai haƙora, ya fara aikinsa. Dan da su ne babban abin da injin yake buƙata. Yauwa, 20,000 ma ta ishe shi, in dai ba injinan zai dinga sayarwa ba. Sai dai zai dinga sayar injinan, to shine kuma wannan zai samu ɗan jari mai kauri da zai dinga siyan sababbi da sakan sauransu.
To yanzu idan muka ce wato sana'a da kake yi ta gyaran injin taliya, idan muka kwatanta irin alfanu da ka samu a gare ta, me za ka ce?
A alfanu alhamdulillah, alfanu an samu alfanu, mun gode Allah. Saboda a gaskiyar magana tun da na fara wannan aikin, yara na mafi dukkansu kusan makai, duk ma dai in ce dukkansu ma. Wallahi duk harkar, duk da wannan sana'ar aka biya musu harkokin makaranta da harkokin rayuwarsu ta yau da gobe. Yauwa, inda ita
Kuma sun kai su nawa?
15. Wallahi 15.
To baba, ka yi aiki na gwamnati, ga sana'ar hannu, idan ka haɗa su biyu, wanne za ka iya cewa ya fi wani?
Ha, ga sana'a yau da gobe Alhaji, ga sana'ar hannu ita ce yau da gobe ai. A ita ce yau da gobe. Sana'ar gwamnati abu ne da baka da tabbas, kuma ga aiki ne kullum sai ka yi saurari dogon wani lokaci can ana ta ɗawainiya da kai ma kafin a baka kuɗin maka cinye su a harkar bashi, musamman malamin makaranta. Ai ba wani abu ne. Wannan sana'a hannu ita ce ƙashin bayan rayuwa wallahi tallahi. In dai mutum ya riƙe ta insha Allahu.
Zai zauna cikin rufin asiri. Na gaya maka ita burin, ita babban ra'ayinka ka zama cewa ba wai kana da burin ka yi kuɗi da yawa ba ko ka tara kuɗi da yawa. A'a. Sarrafi dai na yau da gobe, buƙatunka na gida da na iyalinka, in dai matanka ba su wuce ɗaya biyu ba da yaranka 10 duk za ka iya kula da su in Allah ya yarda.
To baba, yanzu idan muka ce ka baiwa matasa shawara akan muhimmancin riƙo da sana'a ko su tsaya da ƙafarsu, me za ka ce?
To shawarar da za a ba su shine hakika a yanzu yaranmu su rage buri. Dan babban abin da ke damun yaran matasa yanzu buri, sai wani mutum sai ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza. Amma in dai za ka tsaya ka kiyaye mutuncinka, ka tsaya da ƙafafunka, to ka sana'a ita ce ƙashin bayan komai. Saboda ita ce a kullum in Allah ya yarda in baka samu yau ba gobe za ka samu. Saboda abubuwan da ke buƙata dai na rayuwa za ka iya kula da su, za ka yi daidai gwargwadonka. Yauwa, shine babban shawarar da za a ba su. Ba ruwanka da zuwa roƙo, ba ruwanka da bara, ba ruwanka da tumasanci, ba ruwanka da wulaƙanta kanka kan abubuwa. In dai ka riƙe ta, alhamdulillah, sana'a hannu ita ce babbar abin nan.